أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Litinin, 10 ga watan Al-Muharram, shekara 1444 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 8, miladiya 2022. Kuma a wannan rana ta yi daidai da ranar Ashura. Muna fatan Allah ya amshi azumi da addu'o'i na al'ummar musulmi da suka gabata a wannan rana mai albarka. Allah ya ba mu alkhairin ranar, ya kiyaye mu dukkan wasu sharruka, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau kila saboda yanayin wani uzuri, kila za mu yi karatun rafin malam kawai, ba za mu samu karatun ruhul ali ba. Da an yi sallah ba za mu samu damar yin karatu ba sai sati Allah ya kai. Ci gaba da karatunmu na Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyid anam na Shaykh Islam Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Yau muna halka ta uku a wannan littafi mai albarka. Za mu tashi wa ashhadu an la ilaha illallah a shafin farko kenan, amma a rubutun littafin sun rubuta shafi na biyar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shau ya ce mun shaida, muna cikin gabatarwa ne dai ko? Ya ce mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, sannan manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma mun shaida ma'aikin Allah ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi. Man unzila alaihi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda shine aka saukar wa Alqur'ani, wanda kuma a cikin Alqur'anin nan akwai faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki cewa wa anzalna ilayka dhikra, hakika ya Rasulullah mun saukar da ambato zuwa gare ka, ma'ana Alqur'ani. Mun sani Alqur'ani yana da sunaye daban-daban, kuma Larabawa na cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Duk abin da kaji yayi sunaye da yawa, alamar darajar shi kenan. Yawaita sunaye yana nuna darajar mai sunan. Alqur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi da sunaye mabambanta, kamar yanzu a nan kaga wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ambaci Alqur'ani da sunan al-dhikr. Akwai inda ya ambace shi al-kitab, alif lam mim zalika al-kitabu la rayba fihi. Akwai inda ya ambace shi da al-furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi. Haka dai sunaye mabambanta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce mun saukar maka da Alqur'ani dan ka yi wa mutane bayanin abin nan da aka saukar musu. Da aka saukar da Alqur'ani dan ka isar da shi ne. Dan haka ya Rasulullah, kai ne za ka yi wa mutane bayanin saƙon nan da aka saukar musu na Alqur'ani ya bi ta hannunka. Wala allahum yatafakkarun, kuma za ka isar musu ne don su kuma su tafi su je su yi tunani. Kaga a nan a Alqur'ani.
Gashi ya sauka. A cikin wannan ayar za mu fahimci ababe kamar guda uku: saukan Alqur'ani a matsayin hukunci. Na biyu, za mu fahimci sunna a matsayin hukunci, shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi bayani, shi yasa yake cewa utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani alqur'ani da kuma wani kwatancin alqur'ani tare da alqur'ani, shine bayanin da zai yi a sunnar shi. Sannan wala allahum yatafakkarun, su ko mutane dan su je su yi tafakkuri. Kaga na an samar da ƙofar da malamai za su yi ijtihadi. Har Allah yana faɗa a wani wuri, yana cewa mutane shin kwado ne aka sa aka kulle zuciyoyinsu yasa ba sa yin tafakkuri a cikin Qur'ani da tadabburi? Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. To kaga a nan an gane alama ko dalili na mutane su zo su yi tafakkuri a cikin Qur'ani, su yi zuwa ga hikimomi da kuma sanin hukunce-hukuncen da aka saukar musu. Amma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wata ayar tana cewa ya Rasulullah, ba mu saukar maka fa da Alqur'ani ba sai dan ka yi wa mutane bayani akan duk abin da suka yi saɓani a cikin shi, to ka zo ka yi musu bayani ina ne abin kamawa. Shine hikima cikin sauƙi Alqur'ani. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was samawati ula ar-rahman. Dan haka Alqur'ani ba an saukar da shi kawai dan ya zama kayan nauyi ba ne, a'a, an saukar da shi dan ya zama dalili na bayyana abin da aka yi saɓani, wane ke da gaskiya, wane ba da gaskiya, wane daidai, wane ba daidai ba. Alqur'ani ya zo ce ga mai daidai, shi kenan an raba gardama. Kaga litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan, sanan Alqur'ani dan ya zama shiriya, wa rahmatan, ya zama rahama, liqaumin yu'minun, ga mu'minai. Amma ya zama raba gardama ga kowa da kowa. In an lura, shi Alqur'ani ya zama raba gardama ga kowa da kowa. Shi idan ya raba gardama, ya yi bayani shi abin da aka yi saɓani menene hukuncin shi, ya rage ruwan mutum. In ya ga dama ya bi, in ya ga dama ya ƙi bi dai. Rishin bin ba zai canza hukuncin ba. Shi ya sanya wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghisu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuha bi'sa sharab. Amma ya zama shiriya da rahama sai ga mumini kawai. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Yana zama waraka, shiriya da rahama ga mu'minai. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kaga wannan Qur'ani ba fira bace da aka zo aka kirkira, ba zance ba ne kawai da aka zo aka kirkira. Sai dai shi gaskatawa ne na abin da ya gabace shi. Abin da ya gabace shi, shin annabawa ake nufi ko littattafan annabawa ko addinin su duk gaba ɗaya ake nufi? Domin Alƙur'ani me yasa ya zama yana gaskata abin da ya gabace shi? Kowane annabi in ya zo zai ba da labari da zuwan manzan Allah, zai ba da labari da shari'ar manzan Allah, zai ba da labari da littafin manzan Allah. Yanzu misali, da zan zo nan in ce muku gobe wane zai zo gidan nan, zai zo masallacin nan, sai in wuce. To yanzu abin da zai rage ya gaskata ni ko ya karyata ni shine zuwan wannan wane. Idan wane ya zo gobe, to ba zance na zama gaskiya. In bai zo ba, zance na zama ba gaskiya ba. To duk da annabawa sun zo sun ce manzan Allah yana zuwa, kaga da Allah in manzan Allah bai zo ba, zancen ya zama ba gaskiya kenan ba. Ashe duk masu addinai ma da sun fahimta sai su gane zuwan manzan Allah shine kuɓutar da annabawansu. Su kuwa daman a ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya. Duk wani lokaci da wasu annaba suka zo za su wuce, kan su wuce za su bar wasisi Ga mabiyansu cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nan tafe, in ya zo a yi imani da shi. Da haka Alqur'ani ba labari ba ne kawai da aka zo aka kirkira aka kaga. Ma kana hadithan yuftara, ai ma kana alqur'anu hadithan yuftara. Alqur'ani bai zama wani littafi, wani zance, wata fira da aka zo aka kirkira ba, walakin sai dai takadiri shine kana a tasdiqa allazi bayna yadayhi. Sai dai shi alqur'ani ya kasance shine gaskatawa na ga abin da ya gabace shi, wa tafsila kulli shay'in. Sannan kuma alqur'ani bayan ya gaskata annabawan da suka gabace shi da littattafansu, sannan kuma zai zo ya yi bayani filla filla akan komai. Shi ya sanya za mu ji a wani wuri alqur'ani yana ce mana ma farratna fil kitabi min shay'in. Kaga wa tafsila kulli shay'in kenan, komai komai ba mu bari ba cikin alqur'ani sai da muka yi bayanin shi filla filla. A nan wasu suna masu kawo shubuha daga cikin mustashriqun da ire-irensu, masu kawo shubuha a cikin addini da cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce alqur'ani ya ce komai yana ciki, amma a hakika ba komai ba ne a ciki. Dan wani mutum ya taɓa zuwa samu wani babban malami daga cikin magabata, ya ce ka ce alqur'ani komai yana ciki. Sai malamin ya ce ai ba ni na faɗa ba, ai Allah ne ya faɗa. Ya ce to kai ka yadda da Allah ya faɗa, kai ka yadda? Ya ce na yadda wanda ce to shikenan, yanzu zan tambaye ka, buhun masara waina nawa yake? Ka shiga cikin Qur'ani ka gano mini. Sai malamin ya sa a kirawo masa wata mace wadda sana'ar ta waina, sai ya tambaye ta tiyar masara tana yin waina nawa? Sai ta faɗa a kiyasi. Sai aka lissa wato buhun shi kuma tiya nawa yake yi. Da aka gano tiyar sai aka buga. Wannan mulki da sai dariya ce to ai wannan ba Qur'ani ka gano ba, wata ka tambaya. Ai ni na so ka buɗe cikin Alqur'ani sai ka gano mini. Sai ce ai in tambayi wata ɗin ma Qur'ani da ya sanya ni. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Da na zama ni ban sani ba, da babu Qur'ani da ka zo ce maka zan yi ban sani ba sai ka tafi. Amma da yake da Alqur'ani kuma komai a ciki yana nan, sai Qur'ani ya ce mun kar in ce ma ka tafi, a in ce ka zauna in kira wanda ta sani in tambaye ta. Kaga wannan shi ma Qur'ani ne. So idan muka faɗa ya Qur'ani ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in ko wa tafsila kulli shay'in, kar ka ɗauka ya Alqur'ani ya yi faɗi abu ne a dunkule. Idan ka ɗauka ka bi shi filla filla filla, shikenan sai ka samu komai yana ciki. Shine wa tafsila kulli shay'in. Ko da yake malamai sun yi ta maganganu akan ma'ana ma faratna fil kitabi min shay'in, me take nufi, har lamuran duniya gaba ɗaya ko kuma sai lamarin addini. Da yawa sun yi ijma'i dai akan cewa lamarin addini kam babu wani abu da ake buƙata addini wannan Qur'ani bai kawo ba. To sauran wancan ma kuma duk malamai suna ƙoƙari na tabbatar da cewa duk komai ma in ka bi yana cikin Qur'ani, sai dai idan kai baka gane ba. Dan akwai wani ya taba zowa ya samu wani malami ya ce masa kun ci a cikin Qur'ani komai ma akwai. Ya ce akwai mana. Sai ce to har sunana? Ya ce me sunanka? Sai ce sunana Kabaka. Sai ce wallahi akwai sunanka a Qur'ani. Ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Kaga da kafin da ra'in Kabaka ya fito. Kaga wasu ne suna irin wannan ijtihadin dai, to amma dai ba shi ne abin da za a mai da hankali akai ba, lamarin addini ake nufi. Wa tafsila kulli shay'in, duk wani abu da ya shafi lamarin addini Alqur'ani ya riga yayi bayani akan shi. Shi ya sanya ma a wata aya ta zo a hajjatul wada'i, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addini ya riga ya cika daga yau. Dan me komai da ake na buƙata na addini an sanya shi, kuma Alqur'ani yayi bayanin shi filla filla wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Alqur'ani shiriya ne kuma Alqur'ani rahama ne ga mutane mu'minai. Sai fadar Allah Tabaraka wa ta'ala da kita inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Inna haqiqa mu anzalna ilayka alkitaba, haqiqa mun saukar maka da Alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nasi, mun saukar maka da Alqur'ani ne domin kai hukunci Tsakanin mutane bima araka Allah, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai. A wani aya na cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Uswatun hasana. A liman na ga kamar na wuce ne, sai na ayar shi bai wuce ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ne ya tsaya. Haqiqa kana lakum uswatun hasanatun fi rasulillah. Haqiqa kyakkyawan koyi, kyakkyawan koyi ya kasance a gare ku, aiwa fi rasulillah, cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zaka bi ka samu garantin shiriya, ka samu garantin zaman lafiya, ka samu garantin dacewa. Wani shi ɗayan biyu. In ka bi wani Annabi Muhammadu ka dace, to wannan wani ya bi Annabi Muhammadu ne. Sai in ka lura da ƙarshe sai ga ashe ko da ka bi wani kawai majazan ne, amma bi na hakika shine Annabi Muhammad ne ka bi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya bi manzan Allah ya koma zuwa ga Allah, ba laifi ka bi shi da nasin Alqur'ani, wattabi' sabila man anaba ilayya. Amma wanda ba Annabi Muhammadu ba kuma bai bi Annabi Muhammadu ba, to in ka bi shi halaka shi ba. Domin daman hanyar guda biyu ne. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ba da uku, ba hanya na uku. Ko dai ka bi manzan Allah shikenan ka dace, ko ka ƙi bin manzan Allah ka halaka. Dan haka duk in ka ga kayi wata biyayya an dace, to annabi ka bi ko ka bi wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abin da ke da damuwa cikin wannan zamanin, za ka ga al'ummar musulmi koyin su yanzu ya zo ba cikin manzan Allah. Sai ka ga an zo musamman irin bukukuwa. Na ga kwanan nan wani abu da aka riƙa sanyawa a social media, wani musulmi ne da musulma ana buki, amma shigar ba ta da bambanci da buki a coci, ba bambanci ko kaɗan, ko kaɗan. In ka gani za ka ce ba musulmi ba ne. Kaga wannan koyi ne da masu wani addini daban. Kuma ya kamata mu san wani abu. Akwai fatawar malamai cikin abubuwan da suke riddantar da mutum su mai da shi kafiri kai tsaye. Akwai shaddu zunnar. Shaddu zunnar, akwai wata ɗamara irin da mutanen coci suke yi, wani ɗamara a ciki da suke yi, wanda alama ce ta coci, wannan ba komai take nufi ba sai alamta coci. To sai malamai suka ce, kaga wannan, ka riƙa irin wannan ɗamarar ridda ce. An ce dan me? Me zai hana su ce sako ne, laifi ne, haramun ne? Suka ce a'a, abin da ya sa shi wannan ya hauhawa ya kai matsayin ridda, duk wani sako za ka iske akwai wani biyan buƙatar rai a cikin shi. Biyan buƙatar rai. In mutum ya je ya yi zina, akwai biyan buƙatar sha'awa. In ya sha giya, akwai wani ɗanɗano ko wani tunani da yake so ta bashi. In ya yi tata, akwai neman kuɗi a bagas. In ya yi sata, akwai samu. Duk wani aikin sabo za ka iske yana da wata buƙata ta rai. Don haka tun da an sanya ɗabi'ar ɗan adam yana da nafsu, yana da sha'awa, to sai aka masa, ko Allah ya ce kar a yi, idan ka aikata ba za a ce ka yi ridda ba, sai dai a ce ka yi zunubi. To amma a diba kan banda mujarradin koyi da sha'awar wannan addinin, menene riba na biyan buƙatar rai, me hazzun nafsi cikin ɗaura irin wannan ɗamarar? Babu. Kaɗai wani sako ne guda ɗaya tak kake so ka aika, shi ne ka yarda da masu addinin nan za ka koyi su. To da haka sai a ɗauko hadisin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, sai a ɗabbaka wa. To mu kula da kyau, kar mu ɗauka shaddu zunnar shi kaɗai ne. Duk wata irin wannan abin da ya kai wanda a cikin shi babu wani biyan buƙatar rai illa tsantsar koyi da masu addini, to ko ba a ce kafirci ba ne, ridda ne, to haɗarin shi yana da yawa. Me nake son faɗa dai a taƙaice? Al'ummar musulmi koyin mu yana cikin manzon Allah. In za mu sa sutura, mu yi koyi da manzon Allah cikin sutura. Ko da yake mafi yawa a nan ya kamata in ɗan bambanta wani abu. Sa sutura ƙila yana da alaƙa da al'adar mutane, dan kar kuma mu zo mu yi ta zargin al'umma a suturu.
Wani ko yaushe zai sa ƙaramin kaya, ya sa coat, sai mu ce wannan shigar ba ta musulmi ba ne. Eh, ba ta musulmi ba ne a yankin mu, al'adar mu. Amma in ka je Misra ko ka je Syria, za ga limamin Juma'a da wannan coat ɗin da necktie ya hau yana huɗuba, wanda mu a nan ba zai yi ba. Kaga shi al'adar shi a shi yasa yayi. So kaga bai da alaka da addini. Yanzu mu da muke ta sanya babbar riga, mu ɗauka shine shigar kamala, babbar riga. In ga je duk limaman Maka ba mai babbar riga, jallabiya ce kamar wannan gata ko. So yana da alaka shi irin wannan. Amma idan abin ya kai wannan masu addini ne, wani kamar uniform ne na wani masu addini, to dole ka guji wannan. In za mu yi sutura, mu duba kayan mu na musulunci. In za mu yi bukin aure, mu yi irin namu na musulunci. In za mu yi kowace mu'amala, mu yi irin tamu ta musulunci. Shine wajibin da Allah ya dora mana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba cikin kowa ba ne za mu yi koyi sai cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku yi riko da shi. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hane ku, fantahu, ku hannu. Wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Sannan ku ji tsoron Allah, hakika Allah mai tsananin hukuma ne. Wani wuri Allah yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Manzo Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan dai da na dora ku akai shine hanya ta, inji Allah, shine hanya ta mai kakkiya madaidaiciya, babu karkata. Dan haka fattabi'u, ku ɗauki wannan hanyar ku bi, wala tattabi'u subula, kar ku bi ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, dan da kun bi za ta raba ku da hanya ta. Ita wannan subul din ba kan as-siratul mustaqim take ba. Wabitali da zarar ka bi ta, lokacin da ta rabu da siratul mustaqim, za ta rabu tare da kai da ita, saboda ita kake bi. A zalikum wasaqum bihi, wannan shi ne abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake muku wasiti da shi, la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron shi. A sai na Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a yatsan shi mai albarka, sai wani dogon layi haka a tsaye, sai yayi wasu ƴan ƙananan layuka dama da hagu haka a jikin wannan dogon layi, wata tayi nan, wata tayi nan. Sai ya ce wa sahabbai, wa anna hadha sirati mustaqiman, shine kamar wannan layin da na ja muku, fattabi'uhu, shi ake so, wala tattabi'u subula. Ce waɗannan ƴan ƙananan hanyoyin da zaka ga daga nan suka ciru amma sun yi wani wuri. A lura da kyau, duk mutumin da zai zo maka da sunan addini, amma abin da yake ɗora ka kai ba addini ba ne, ba bin Allah ba ne, ba bin manzo Allah ba ne, bin son zuciyar shi ne, to ya zama subulu. A zahiri zai nuna maka yana kan hanya, saboda ita ma subulin daga nan ne aka cire ta aka yi kwana. Duk wannan biyayyar ta zama in za ka bi wani, ka bi shi ala basirati. In ya bi Allah, ya bi manzan Allah, ka bi shi. In ya bar Allah, ya bar manzan Allah, ka bar shi, ka kama wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah. A والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Wata aya take cewa hakika waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah, wa azzaruhu, suka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nasaruhu, suka taimaki manzan Allah, wa tabu'u nuran ladhi unzila ma'a, suka bi kuma hasken da aka saukar tare da manzan Allah. Kaga a nan annuru alqur'anu ake nufi. Suka yi riko da alqur'ani, kaga sunna da kitabu kenan. Sun bi Allah, sun bi manzan Allah, bana sun riƙe qur'ani da sunna. To ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne marabauta, masu babban rabo. Idan an aike ka an ce ka nemo masu babban rabo, ka ci karo da waɗannan mutanen, ka kamo ka kawo ka ce ga su, in ji Allah. Wassalatu wassalamu ala man unzila alayhi wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Da shi ne aka saukarwa da faɗin Allah cewa ka tuna lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya anshi alƙawari daga waɗanda ya ba littafi, ma'ana waɗanda suka yi ilimin littafi kenan. Alƙawarin shine la tubayyinunahu lin-nas wa la taktumun. Abinda aka sanar da ku na ilimi ɗin nan za ku bayyana shi wa mutane, ba za ku koye ba. Shine sharadi. Da haka duk wanda ya san wani ilimi wajibi ne ya bayyana shi, kar ya koye. Akwai wani hadisi wanda a ka'idar isnadi hadisin da'ifi ne, to amma malamai suna cewa ma'anar shi kuma sahihiyar ma'ana ce, saboda tana samun supporting daga wannan aya. Shine man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil jami minan nar, ko kuma da wasu riwayoyi lafuzza da aka rawaita hadisin. Hadisin isnadi da'ifi ne malaman hadisi, to amma kuma yana da supporting na wannan aya. Saboda haka ma'anan shi ko da shi da'ifi na isnadi, ma'anan shi daidai ne. Duka dai yana hazzarar da mu rashin ɓoye ilimi. Alƙa'il, manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam da aka saukarwa wannan kauli shine wanda yake cewa man ila an ilmin alimahu fakatamahu ja'a yawmal qiyamati muljaman bil jamin min nar. Duk mutumin da aka tambaye shi wani ilimi sai ya ɓoye wannan ilimin kuma bayan ya san shi, to zai zo ranar lahira yana abin yi wa linzami da linzamin wuta. Wal qa'il, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har wayo kuma shine yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Wal qa'il, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yau shine yake cewa innal islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fa tuba lil ghurabai. Musulunci ya fara yana bako, in an ga kana yin wasu lamuran musulunci ma sai a riƙa tsayawa ba ana kallon ka, wai wannan kalan musulunci kenan. Sai ce to yanzu bakuntar ta wuce, amma za ta sake dawowa. Wa sayaudu gariban kama bada'a, zai sake komawa bako kamar yadda ya fara. Yau in ka dawo kana cewa sai an koma akan waccan koyarwa, mutane sai suna kallon ka, wannan wani irin abu ne kake mutane haka. Wato fa sayaudu gariban kama ba da fa tuba lil ghuraba. Aljanna ta tabbata ga waɗanda suka yarda da wannan bakuncin, suka mai da kansu baki a cikin al'umma, ko da za a ga abin da suka zo da shi bako ne, ba komai, in dai sun riƙe to tuba lahu, aljanna ta tabbata a gare su. Qala a kila ya Rasulullah wa man al-ghuraba? Sai aka tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, to su waye bakin na ƙarshen zamanin da ake magana? Qala, sai ta alladhina yuhyuna sunnati, su ne masu raye sunnata, wa yu'allimunaha ibadallah, su kuma riƙa sanar da bayan Allah sunnata, wa alihi wa sahbihi. Allah a cikin salatin da salamin kusa alayensa da sahabban shi, salatin wa tasliman, a tsira da aminci da imai mutalazimai waɗanda za su dawwama suna ɗamfare da juna ila yawmil qiyamah. Kan mu ce amma ba mu dawo mu tambayi kanmu, waɗannan ayoyin da Shehu radiyallahu anhu shimfiɗa, menene alaƙa su da littafin da yake son yin magana? Da hadisan da ya kawo, menene alaƙan su da littafin? Dan akwai abin da malaman balaga suke cewa bara'atul istihlal. In ka tashi za ka yi magana, tun daga gabatarwa kafin ma ka ce mutane ga abin da nake son yin magana a kan shi, kana fara magana za a gane kaza kake son yin magana a kai. To Shehu radiyallahu ya ta kawo mana ayoyi waɗanda suke nuni da cewa Alƙur'ani ya sauka ga manzan Allah, manzan Allah ya isar, kuma dama an saukar masa dan ya isar ne, kuma dole a bi annabi cikin abin da ya zo da shi. To in haka ne, wannan ayoyin sun riga sun kwankwashi kanka, ka zama cikin shiri. Inda za a ce ga abin da annabi ya, ga abin da wani ya yi, sai ka bar na annabi kai na wani, to ka zama cikin shiri. Ba shi ne ka'idar musulunci ba. Ga na annabi ga na wani, to ka bar na wani kai na annabi, ko ya alaƙar ku take da wannan wani. Shi yasa sai ya fara da waɗannan ayoyin. Da ya zo ya ce wa salatu wassalamu ala man unzila alaihi wa idza qada Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Me yake nufi a nan? Menene alaƙar wannan ayar da talifin nashi? Alaƙar shi ne, tunda Allah ya sa ya yi karatu, malami ne shi, A cikin karatun shi ya iso zuwa ga wani abu da ya tabbatar da ingancin shi zuwa ga manzon Allah. To bai kamata ya ɓoye ba. Already an riga an yi alkawari da shi da Allah, in dai ya sani ya bayyana, to bai kamata ya ɓoye. Dan haka matsalar kabdu, tun da ya san ita ce matsala sahihiya zuwa ga manzon Allah, duk wanda suka yi riko da akasinta, irsalul yadi ko sadlul yadaini fi salah, wallahi ijtihadi suka yi, ijtihadi suka yi, to sun yi kuskure. Akwai ma wata ka'ida cewa la ijtihada ma'an nas, idan aka samu dalili karara ba a ijtihadi. Daman malamai suna yin ijtihadi ne a cikin dalilai idan dalilin yahtamil wa yahtamil wa yahtamil, dalili ne da yake ɗaukar wata ma'ana ko kaza ko kaza ko kaza. To idan ya zama yana da ihtimalat dalilin, to sai a duba cikin ihtimalat ɗin nashi akwai abubuwa da ake nema su ƙarfafa wani ihtimali akan wani. Shi wani ce ya ga to ko dai bayan sarrahawa da hadisai suka yi akan manzan Allah yana riƙe hannu a sallah, to gaskiya in ma wasu sun fahimci wani abu koma bayan wannan, to ihtimali ne marju, da haka za a bar musu abu su. Duka yana wannan bayani saboda kana ɗauka cewa shi waɗanda suka yi sadalin nan, kamar yadda na faɗa tun ranar gabatarwa, kawai sun yi don tsabar sha'awarsu da saɓawa umarnin manzo Allah. Ba haka ba ne, su ma sun dogara da wani dalili, amma ihtimali ne marjuhi. Ai kabdu shine ihtimali rajihi. Da haka shi Ibrahim tun da ya san haka, kuma wajibi ne ga wanda ya san ilimi ya bayyana shi kar ya ɓoye, shi bai ga dalilin da zai tsaya ya shiru ba. Shine dalilin da yasa ya gabatar da waɗannan ayoyin har zuwa wannan ayar wa zakazallahu misaqal ladina utul kitaba la tubayyinuna lin nasi wala taktumuna. Ya kuma karfafe ta da wannan hadisin man su'ila an ilmin alimahu fakatamahu jaa yawmal qiyamati muljaman bil jami minan nar ko min nar. Sannan ya karfafe shi da hadisin sallu kamar ayatu muni usalli. To in haka ne, to ga annabi ya faɗa ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, kamar yadda kuka ga ina yi. To dan haka ka shirya, nan gaba zai kawo maka dalilai daga hadisai waɗanda suka koya sallar manzon Allah. Tun da baka nan, to waɗanda suke nan suka gani sun ruko waɗanda ya biyo bayansu, waɗanda ya biyo bayansu sun riƙa har ya zo kanmu. Da haka muka samu ilimin hadisi. To tun da kuwa mun tabbatar da waɗannan marwaitan abin da suka faɗa mana nan akan rayuwar manzon Allah haka yake, to mu shirya lokacin da aka zo ana kwatanta mana sallar annabi, da mun zo da mun ji an zo ta gaba da cewa ya riƙe hannu, to mu ma mu riƙe, dan umarnin shi ne sallu kamar ayatu muniya usalli. Tunda mu ba mu gan shi ba, waɗanda suka gan shi sun nakalto mana. Shi kuma da mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a nazar Allah riyan sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha kama sami'aha fa rubba muballighin aw a min sami. Yace ko hadisin ballighu anni walau aya. Yace Allah ya faranta fuskar duk wanda ya ji zance na, ya kiyaye zancen, sai ya isar da shi zancen nawa ga wanda baya nan na faɗa, sai ya isar da shi kamar yadda ya ji. Yace kuma wasu da yawa ma za ka samu wanda ya gani din ko ya ji da gani ya haddace, zai samu wani wanda baya nan na faɗa ko na aikata, in ya bashi labari sai ya fi shiga da me nake nufi. Ka ji wata shaida ta manzo Allah, rubba muballagin aw amin sami. Da yawa za ka samu wanda shi yanzu aka bashi labarin baya na kai, amma zai fi wanda ya ji ya gani ganewa. A wani ya ce wa rubba hamila fiqhi laysa bi faqihi. Yace da yawa za a samu wanda ya kwashi ilimi amma shi bai magana ilimin ba. To idan ya riƙe an yi asarar ilimin, ya isar da shi ta iya yiwa cikin waɗanda za su amsa a hannun shi daga baya su riƙa mai ƙarin bayanin da ake nufi. To don haka waɗanda suka riƙo mana nan Sun kawo, sun dawwana, mun zo mun iske. Ashe a yanzu in muka karanta daidai muke da muka yadda annabi, tunda wanda suka gani sun kiyaye mana, sun rubuta mana. To ashe yanzu nai sallu kama ra'aytumuni usalli har muna ci. A sai kuma yi magana akan hadisi na gaba na ba da addinu gariban. Yana so ya ce ma kar ka damu da yawan masu sakin hannu ne suna son maka. In ka zo kana riƙewa ce za a ma inkari, kar wannan ya dame ka. Ai dama addinin ƙarshen zamani ba ko zai koma masu riƙe da gaskiyar masu ne ake ganin sun zo da sabon abu. Ka yi haƙuri kawai, ka ci gaba. To shine ya yi bara'atul istihlal da waɗannan hadisan. Ya ce amma ba'ad, bayan haka, fa inni bi aunillahi wa tawfiqihi, hakika ni cikin taimakon Allah da datarwar shi, aradtu taqyid risalati, na yi nufin in dan tattara wata 'yar wasiƙa ga tattacciya fi salati, a cikin sallah. Taqyid ainihin dai asali daga ɗauri ne, to amma malamai suna cewa man kataba ilman faqad qayyada wa man hafizahu faqad arsalahu. Duk mutumin da ya ilimi sai ya rubuta shi, to kamar ka farauto barewa ne sai ka ɗaure ta a turki, kaga duk inda ka je ka dawo zaka samu abinka. Amma in har da cewa kai kawai barewa ce ka farauto ka kawo bayan gidanka, kawai ka saka cikin awakin ka sake ta ka tafi, kar kai mamaki in ka dawo an jima ka iske bata nan. To don haka tunda suka gane rubuta ilimi shine daidai da ɗaure shi dan kar ya kuce, to shine sai ka ji suna cewa taqayyidur risala, qayyadtuhu, wai ma'ana na dabaibaye shi, amma asali ba nan shi rubutawa kawai, saboda wai rubutawa shi ke wanzar da shi. To shi ne na yi nufi in rubuta wannan yar risala fi salati, a cikin abin da ya shafi hukunce hukuncen sallah, jawaban lisa'ilina. Ba haka na ga dama kawai na rubuta ba, tambaya ta yawa, wannan ya zo ya roƙa a yi, wannan ya zo ya roƙa a yi, wannan ya zo ya roƙa a yi, suka zama as-sa'iluna, ba as-sa'ilu was-sa'ilani ba, as-sa'iluna matambaya ne da yawa suke ta tambaya ta, sai na ga ya kamata in amsa musu. Shine sai na rubuta wannan littafi ya zama amsa tambayar waɗanda suka roƙi a rubuta ɗin. Ja'altu laha muqaddamatan fiha thalathatu fusulin. Na sanya wa littafin akwai muqaddama. Na ce muqaddama, wasu za su ce ana cewa muqaddima, duk ana fara muqaddama ko muqaddima. Muqaddima shi yafi shahara a alsinatul awam, ko da yake malamai sun fi ma yadda da muqaddama, ka ce muqaddama ya fi. To duka ma in ka tsaya ka kalla, bambancin kawai akan ismul fa'il ne da ismul maf'ul kawai. In ka ce muqaddima ta zama ismul maf'ul, wato gabatarwa ita ce ta gabatar da abin da littafin ya kusa. Wannan bayanin shi zai gabatar maka da littafin. In ka ce muqaddama, wannan bayanin shi za a gabatar maka kafin littafin ya zo. Duk ɗaya ne, duka dai abin an gabatar da shi ne kawai. So duk ɗaya ne da ka ce muqaddama ko muqaddima, duk ɗaya ne. Yace a cikin wannan muqaddima din akwai fasulla guda uku. Al-faslul awwal, ya muke da lokacin sallah? Har yayi ko? Al-faslul awwal, fasali na farko, fi wujubi ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam fi af'alihi wa aqwalihi wal ibtida'i bihi. Fasali na farko, shi Ibrahim ya ce a muqaddima ɗin nan shine zai yi magana akan wajabcin bin manzon Allah cikin ayyukan shi da zantukan shi da yin koyi da shi a cikin aiki da zance.
Sallallahu alaihi
Wal faslu sani fi bayani anna al-a'immata ridwanullahi alaihim tabarra'u min kulli ma khalafa sunnata min aqwalihim wa ara'ihim. Magana ta biyu, ba masu yin sallu suna dogaro cewa al-Imam Maliku ba ne, mazhabar Imam Maliku ne? Sai to zan gaya maka, kaga a'imma ɗin nan duka, a'immatul mazahib, wallahi dukkaninsu sun barranta. Yace Allah ya kara musu yarda, dukkaninsu sun barranta da duk abin da ya saba wa sunnan manzon Allah a cikin zantukansu da ra'ayoyinsu. Duk abin da kaga sun yi ijtihadi, ba dan su saba sunnan manzon Allah suka yi. Ila Wani imamin daga a'imma zai yi fatwa, kai kana da hadisi, kila bai ma samu hadisin ba. Ba dole ba ne sun samu hadisan da muka samu, tunda ai a lokacin ba fara rubuta hadisai ba. Dan haka wannan da ya ji yana can wajen Sham, wani yana wajen Yaman, ya za ka ji hadisi shi? Babu waya a lokacin, ba rediyo, ba talabijin, sai in kun haɗu, haɗuwar tana da wahala. Dan haka idan kai lokacin da za ka yi ijtihadi akan wata nafila, akan wata mas'ala, ba ka da wannan hadisi, sai ka yi ijtihadi. Da yawan su suka yi ijtihadi, daga bayan sun samu hadisi su sauka daga ijtihadin nasu. Haka suke. Dan haka shawara yana so ce maka, kaga wannan magana, kar ka dogara da cewa Maliku ko Maliku bai shirya ya saba wa sunnar manzon Allah ba, su taba yi ba. Dan haka zai kawo irin waɗannan maganganun nasu wanda ƙarar suna nuna cewa duk abin da yake sunnar manzon Allah shi suke bi, sai in sun rasa wani dalili daga sunna sai su yi ijtihadi. Al-fasl الثالث في بيان ما هو المذهب وما يقلد فيه الأئمة وما لا يقلدون فيه. Fasali na uku zai mana bayani wai menene ma mazhaba. Na yi magana sai ka ce mazhaba kaza, to meye ma mazhaban ma tukuna ya kamata ka santa. Sannan a mazhabar, a cikin mazhabar ma menene ya kamata ka bi jagoran mazhabar, menene bai kamata ba. Ba da an ce ma mazhaba ba shikenan sai ka bi. A in ba haka ba, su kansu magabatan mu a mazhabar, al-Imam Abdurrahman bin Qasim almajirin Imamu Maliku ne, a gaban shi ya zauna ya karatu, amma fatawa nawa suka saba? Almajirin shi ne mubasharatan, shekara sama da 20 yana ɗaukar karatu a hannun shi. Amma daga baya zai ce Maliku ya ce kaza a fata wannan, amma dai ba haka ya kamata ya zama, kaza ya kamata ya zama. Da a ce duk abin da ya zo a mazhaba kawai za ka rumtsa ido ka bi, a to sai Ibn Qasim bai hukuncin su, su da suka amsa ma daga Maliku kai tsaye amma suka saba da shi. Ashe ba duk da an ce maka a cikin mazhaba kaza ba, ana dai rage maka aiki ne. Idan kai wato in lokacin karatun ya zo za mu yi wannan bayani, saboda yanzu ba lokaci, amma dai a gurguje kar in bar wani zari'a. Mutane kashi biyu ne: akwai mujtahidi ko kuma wanda yake da ɗan ilimi ko kaka, akwai muqallidi wanda shi rufe yake duk. To shi wannan muqallidi dole shi ne yayi taqlidi. Shi ko menene taqlidi? Ittiba'u qawlil muqallidi min duni dalili ko bi ghairi dalili. Kawai wani nake bi, to duk abin da yayi zan yi, ban buƙatar dalili. Dan me zaka ce baka buƙatar dalili? To in ma ka nemi shi, ka san shi? In ka ce a baka dalili sai aka baka, ka san shi ne? To kai me zai saka ma neman dalili? Kawai ka ƙyale shi, ka kalle shi, kawai duk abin da ya kai maka yi. Amma da idan ka ya fara budewa, to nan ba takalidi akan ka ba wajibi ba ne. Sai ka auna dalilin Maliku da ya faɗi kaza kaza ne, dalilin Abdurrahman ibn Qasim da ya faɗi kaza kaza ne. Yanzu misali matsalar nan ta mutumin da ya rasa ruwa, ya rasa abin taimama, kauli huɗu suka yi, duka malaman Malikiya ne, kuma guda uku almajiran Maliku ne, duk suka saba da shi. Kuma da suka saba suka iya yarda, wani ya iya yarda da ɗan uwan shi, ba wanda ya support da ɗan uwan shi. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atu aqwali yakina mazhaba yusalli wa yaqdi aksu ma qala Malikin ko malikun aksu aksa ma qala Malikun wa asbahu yaqdi wal ada'u ya shafa. To idan kai muqallidi ne, sai ka diba shi hudun wanne zaka bi. Imam Malik ya ce idan mutum ya rasa ruwa lokacin sallah yayi, kuma ya rasa abin da zai yi taimama da shi, wannan mutum ba zai sallah ba. Bayan lokacin sallar ya wuce sai ya samu ruwa ko samu abin taimama, ba zai rama ba. Shi ne mutum Imam Malik. Ba zai yi ba, zai jira kan lokaci ya fita, ya ga ya samu abin alwala ko abin taimama, bai samu ba sai da lokaci ya fita, shi kenan ya tafi ta gaba. Ka rasa ruwa, ka rasa abin taimama ɗazu da rana. A wurin Imam Malik ba za ka yi azahar ba, ba za ka yi la'asar ba, za ka jira. Ka ga yanzu magariba ce ko? To yanzu ba ruwa ba, in teku ka fada sai dai ka yi alwala ka yi magariba da isha'i. Ba za ka yi azahar da la'asar ba, sun fada a kanka, sun gama kawai. Ibn al-Qasim da ya zo kalli fatawar Maliku sai ce a'a, yadda za a yi lokacin da ka rasa ruwan, ka rasa abin taimamar, ka yi sallar babu ruwan ba taimamar. Bayan nan in ka samu ruwa ka yi taimama, Kuma sai ka yi alwallar, in ka samu ruwa ko ka samu abin taimama, sai ka yi alwallar ko ka yi taimamar kuma ka rama ta har wa yau. Kaulin Ibn Malik, a Ibn Qasim kenan. Asbagu ya ce a'a, shi zai yi tare da Maliku ta wata fuska, amma ya saba mai ta wata fuska. Tunda Maliku ya ce ba a yi ba, shi ma ya gane ba a yi ba, dan ba a sallah sai da alwala ko taimama. To amma inda ya saba da Maliku cewa bayan ta wuce ba in ka samu ruwa ba za ka rama bai ce a ni a wuri na zai rama, a wuri na zai rama. Ashhab sai ce a ba haka ba ne, kawai ka nemi ruwa ba ka samu ba, eh to nemi abin taimama. Ka nemi ba ka samu ba, eh kawai ranka da sallarka. Kaga yayi tare da Ibnu Qasim nan ko? Sai ce inda na saba da Ibnu Qasim, in ka samu ruwa bayan nan ba za ka rama ba, kawai wannan din da kai kawai ta isa. Shikenan. Kaga duk malamai ne sun kalli fatawan malamin su, duk sun saba mana. Ashe ba dole ba ne a cikin komai ake takalifi. Shine Shehu Abdullahi ya ce zai mana bayani menene hakikatul mazhab din ma tukunna, wa ma yuqalladu fihi al-a'imma wa ma la yuqalladu. Sai ce wa khamsatu abwabin, da kuma babi guda biyar ko littafin bayan mukaddama da za ta ɗau fasali uku, zai kuma a kawo babuka guda biyar. Bari mu yi su a gurguje kawai. Albabul awwalu fi raf'i fil mawatin al-arba'a wa kayfiyatu ko wa kayfiyatu. Babi na farko zai magana wuraren da ake daga hannu a wurin sallah wuri biyar. Wuraren da ake daga hannu a cikin sallah wuri biyar, a wuri huɗu, da ina da ina ne, sannan kuma yaya ne yadda ake daga hannun, zai mana bayani a babun farko. Albabu Thani, babi na biyu, fil qabdi, zai mana magana akan riƙe hannu akan ƙirji a cikin sallah. Albabu thalis fil basmala, zai mana magana a babi na uku a cikin hukuncin Bismillahir rahmanir rahim lokacin da za a yi sallah. Albabu rabi'u fi ta'min jahar, shi ma wannan matsala ce mai faɗi sosai, matsalar Bismillahir rahmanir rahim an shigo cikin ta za a yi bayani. Albabu arabi fi ta'min jahar lil imami wal ma'mum, idan liman ya zo yana sallah a bayyane, in ya ce wala dallin, ya ce amin a bayyane, ma mu ma su ce amin. Shi Ibrahim ce zai magana akan wannan. Albabul khamis fi taslimatayn, cikin maganan sallama biyu, shin ɗaya ake ko biyu, duk zai magana akan wannan. Wa khatima, sai kuma a murfi fi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallama, azkur fiha baqiyat masail salat istidrad. Yace zai khatima za ta magana akan sifar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Yace to a nan kuma sauran matsaloli na sallah waɗanda ba a kawo ba duk zan ɗan kawo su in yi istidradin su. Wa sallallahu ta'ala an yaj'ala hadha sa'ya khalisan liwajhil karim. Ina fatan Allah ya sa wannan dan aiki da na yi, wannan ƙoƙari da na yi, ya sanya na yi shi ne dan neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Wa an yakuna al-qasdu ihya as-sunnah, kuma ya zama nufin ba dan tauzarta wani ba ne ko nuna wa wani bai sani ba ko wani ya saba Allah, ya sa nufin ya zama shine kawai raya sunnar manzon Allah. Da ba yana cewa a yuhibiyal ilma was sunnati allati amata hal jahl a wai uli millati. Da mun guri na a rayuwa in gana daga lamarin ilimi, in gana dawo da sunnar manzon Allah wadda jahilci ya kashe. Yace to Allah ya sa wannan ya zama alqasdu ihya sunna wa tamassuka biha, da kuma riko da sunna din lillahi billahi fillah. In yi haka dan Allah, dan neman yardan Allah, kuma cikin zatin Allah. Fa huwa subhanahu waliyyi tawfiq. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai datarwa, shi ke da jibintar datarwa, wal hadi bi mannihi ila sawa'i tariq, kuma shine wanda yake shiryarwa cikin baiwar shi zuwa ga tafarki madaidaici. Kusan maituha, na ambaci wannan yar risala da suna Raf'al Mala amma rafa wa qabada iktida'an bi sayyidil anam, wato ɗauke zargi ga mutumin da aka ga yana sallah sai ya daga hannu a cikin almawadul arba'a, da kuma yana yin qabru a cikin sallah, to a ɗauke zargi, a daina zargin shi cewa ya zo da wani abu ba daidai ba. A'a, za ku faɗa muku dalilin shi na yi dan ku daina zargin shi da sunan littafin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallu ala nabiyil karim.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,